Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna A Zatona kashi na 27. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatari a koda yaushe. Washi gari na tashi da wani azababban ciwon kai wanda ban taɓa zaton wani maluki zai taɓa yin kamar sa ba a ranar. Ni dama na san za a rina. Yadda jiya na kwana ina sake-sake barci ma sai gab da sallar asubahi sannan ya ɗauke ni. Dalili kenan da ya sa na so makara sallah yau. Ina yin sallar kuma da na koma bacci ma kasa komawa ne sai can rana har ma ta fara fitowa sannan ne barcin. Yanzu kam zaune nake a kan katifata da misalin ƙarfe 10:30, kaina da yake bugawa kamar ana kwankwasa guduma, tallafi cikin hannuwa na guda biyu. Ɗakin babu kowa, Esther ta tafi church, Maimuna kuma dama rabona da ita tun ranar Juma'a da safe da zambar ɗaki ban ƙara ganin ta ba. Na samu na lallaɓa na dafa bango na tashi na fita, ruwan wanka na jona jikin hita, kasancewar ruwan da aka yi yau da asuba ya sa har yanzu garin yana da sanyi, yana ɗan yin zafi. Na je na yi wanka na yi brush haɗi da ɗauro awwala, sai da na fara yin sallar walha sannan na sake dafa wani ruwan a cikin kofi ƙarami. Na haɗa wata chocolate shi kaɗai na sha. Bayan na sha na ɓalli paracetamol guda biyu na afa a bakina na kora da ruwa. Bayan na gama ƙin komawa inda na kwanta na yi, na kuma ki zama sai in saka tunanin Yaya Bilal da al'amuran shi a cikin raina. Sai kawai na ɗauki wayata na jona ta a jikin caji ba tare da na kunna ta ba. Na haɗa kan kayan wanke-wanke na kulle ɗakin na sauka ƙasa na yi. Bayan na gama na koma ɗakin, ciwon kai ya ɗan sauka kaɗan amma jifa-jifa na kan ji yana sara min har yanzu. Na buɗe ɗakin na shiga tare da mai da ƙofar ɗakin na rufe, kasancewar yau student suna ta hutawa kuma safiya ce, wasu kuma sun tafi gida ya sa hostel ɗin ya shiru babu hayaniya yadda ka san ma babu kowa. Na fara da kunna wayata, na san dai ba zan dawwama a haka ba, komi daren daɗewa na san dole in fuskanci wannan cakwakiya, ban shirya ba, amma na san dole ne, don haka na ga gara in fara tun yanzu. Ko minti 10 cikakke ban yi da kunna wayar ba ta hau ƙara, na saurara da goge-gogen da nake yi tare da tsayar da ƙira'ar Sheikh Minshawi da ɗan yaro a cikin Suratul Mulk da ke tashi a cikin laptop ɗina na ɗauki wayar. Ganin sunan Yaya Mudassir na ɗaga da sauri cike da tunanin ko Anti Sailuba ce ta sauka. Sai dai ina ɗagawa tun ma kafin yi magana ya riga ni ya ce, "Wani illo don Allah menene amfanin wayarki ne? Kullum aka kira wayarki a kashe, me yasa ba za ki ajiye wayar kawai ki cire komi nata ba? Kowa ya san ba ki amfani da waya." Na yi ɗan murmushi. "Yaya, na san amfani da waya ta ni fa, wasu lokutan rashin caji ne ke sawa idan kun kira ku ji a kashe." Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai da yake duk Najeriya babu garin da ake wa ƙorin wutar lantarki kamar nan ko." Na yar dariya, ni ban ce haka ba. Anti Sailu ta sauka ne. Ya ce, "Tukunna dai, yanzu haka muna asibiti ma." Nan da nan na ji gabana ya faɗi na ce, "Lafiya, jikin ne ya motsa?" Ya ce, "A'a. Amma likitoci sun ce tana buƙatar zama a asibiti zuwa lokacin da za ta haihu domin su dinga kula da ita da bebin. Amma dai komai lafiya lau." Na ɗan sauke ajiyar zuciya, masha Allah, Allah ya sauke ta lafiya. Amma na yi fatan a ce ina nan yanzu tare da ku. Yaya ya ce, "To ya zaki haka karatun ya gada ai, ina fatan idan ta haihu za ki zo ko?" Na ce, "Sosai ma, aiko muna jarabawa ne sai na kansileta na zo." Yaya ya saki yar dariya, "Ba wani nan, ke dai kawai ki fatan kina free lokacin." Na ce, "To shikenan." Ya si ina Kwana 2 ma ba mu gaisa da su ba. Ya ce a asibiti na baro ta, ni na ɗan fito yanzu, amma idan na koma zan kira ki sai ku gaisa da su. Na ce to shi kenan, sai ka dawo ɗin. Ya ce babu dai wata matsala ko? Na yi ɗan shiru a hankali na ce babu yaya, sai an jima. Muka yi ban kwana na ajiye wayar. Aikin da nake yi na komawa ina yi ina bin ƙira'a na gama. Ina gamawa na fara gyaran wajen da nake. A taƙaice sai wajen ƙarfe 1 na gama komi. Bayan na yi sallah na fita waje can wajen 'yar kasuwa. Na siyo kayan miya na dawo ɗaki na da miya. Na dafa farar shinkafa na ci. Na ɗauki system ɗina na fara aiki akan project ɗin da nake. To har yanzu lokacin da Janan ta kira ni, sannan na dakatar da aikin na ɗauki wayar. Bayan mun gaisa ta watso min tambayar lafiya ta laude ko? Na kaɗa idanu kamar ina ganin ta. Eh, ga wanda ya kwana ya wuni cikin tashin hankali da damuwa da rashin barci har da ƙarin ciwon kai. Lafiya ta laujan, ina fatan kin tashi ko kuma kin wuni cikin ƙoshin lafiya. Janan ta yar dariya, ai daga ji ma babu tambaya lafiyar kilau, ba sai kin janyo min wani dogon bayani ba. Ya karatu, na fatan dai kin yi ko? Na ɗan saci kallon tilin jotters da textbooks ɗin da na fito da su waɗanda suke jiran ɗaga su tare da sauƙi ajiyar zuciya lokacin da na tuna akwai fa sauran girman aiki a gabana. Na ce ban fara ba, amma an jima da yardar Allah zan fara, tun da dama revising ne kawai zan yi. Ta ce ni ma kan take, Allah da ya ba mu sa'a. Na ce amin. Ta yi shiru tana ɗan tunani, ban yi ƙoƙarin katse ta ba ko tambayar lafiya. Na san tun da na ji haka akwai maganar da take so mu yi, wadda kuma bata wuce ta mutum ɗaya ba. Sai da ta yi raɗin kanta ta ce mai zai hana ba za ki saurari yaya ba don Allah ko sau ɗaya ne? Janan ya cancanci wannan damar da gare ki. Na shiru na saurari nan sai da ta dire aya sannan na ce a hankali, dalilin kenan da ya sa kika kira ni dama saboda yaya. Ita ma ta ɗan yi shiru kafin ta ce wai me yasa kike cewa haka ne Naila? Ke kin san cewa tsakanina da ke babu wani abu. Wallahi jinki nake kamar ‘yar uwata ta jini, sai dai shi ma yayan ina jin shi a cikin jinin jikina. Kawai dai ina son abin ya kasance na gida shine kawai. Na san duk abin da ya faɗa ta faɗa hakan take, idan kuma da kunya da kara bai kamata in watsa wa ɗan uwanta ƙasa ido ba. Sai dai bana tunanin zan taɓa iya wannan abu da Janan take ƙoƙarin sanyowa ba. Ba zan iya yin wannan karar ba. Na kasa da murya cikin tsananin son yin bayanin da za ta fahimta, wanda kuma ba za ta kullace ni ba. Na ce Janan, ke kin san abin da yake damuna, kin kuma fi kowa sanin yadda nake, kin san aƙida. Don haka don Allah don Annabi Janan, ki taimake ni ki daina sako wannan maganar. Kin ce kina son abu da ya kasance mai kyau a gare ni, barin wannan magana shine mafi a'alatu a gare ni. Don haka don Allah mu daina yin ta kawai. Don Allah ki ce min kin fahimce ni. Ta ce na fahimce ki, sai dai Naila, wannan fa ba ƙaramar magana ba ce ko kuma maganar wasa da za ki ce a barta kamar ba ta taɓa faruwa ba. Yaya ma ba zai taɓa ƙyale ki ba in ya gaya miki gaskiya. Shirin da kika ga yayi kawai ya baki iska ne ki haɗa tunanin ki waje ɗaya. Ina ga da kin haƙura kun yi magana, ki ji abin da zai ce miki. Na fara gajiya da maganar wannan tun jiya muke nanata kamar cin ƙwan makauniya. Cikin nuna alamun gajiya da maganar na ce, kamar yadda na ce miki, kawai mu bar maganar nan. Babu wani abu da za mu tattauna tsakanina da yaya Bilal, ke kin sani. Ba zan taɓa miƙa wuya na a sare shi ba, alhalin ina cikin hankalin kaina. Haba Janan, idan har kin tabbatar kina so ma kuma kina ƙaunata, bai ma kamata a ce ki dinga takura min ba ko da wasa. Ita ma cikin nuna alamun gajiyawa ta ce to kenan Naila, ni dai iyaka shawarar da na ga zan iya baki kenan. A ganina idan kuka yi maganar kika yi mishi bayani zai iya ba zuciyar shi haƙuri ya nemi daidai da shi.
Wadda za ta iya zama da shi da matan shi, tunda ke kin ce ba ki iyawa. A ganina kenan, sauran kuma yana gare ki. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya, sai mun haɗu a asibiti gobe. Ta katse wayar na boyar da kallo. Daga jin yadda muryarta ta ɗan ɗaga ranta ne ya ɓaci. Ban yi ƙoƙarin sake kiranta ba, na maida wayar na ajiye. Bana tunanin wani abu zai iya canja min ƙudirina, ciki kuwa har da fushin Janan. Na fahimci ƙaunar da take yi wa ɗan uwanta ce ta haddasa hakan, sai dai me yasa ni ba za su fahimce ni ba? Me yasa ba za su yi ƙoƙarin fahimtar dalilina ba? Na yi ƙoƙari na kauda tunanina daga kan wannan magana, na ci gaba da abin da nake yi, sai bayan la'asar sannan na fita karatu har aka kira magariba ina can, sai masallaci na je na yi sallah. A kan hanya na tsaya na sayi donut da yogurt na koma class, sai wajen ƙarfe 10 na koma ɗaki. Ina komawa ko kayan jikina ban iya cirewa ba, na zube kan katifata saboda barcin da ya cika min ido. Washe gari kuwa garas na tashi da ni. Bayan na yi sallah na fara duk wasu al'adun da na saba kafin fita zuwa asibiti. Jikina su ɗan sanye yake saboda gaba ɗaya jarabawa, ko da yake na san kusan kowa ma haka yake ji, an riga an saba. Na shirya a nutse, ban ɗora abin karyawa ba saboda azumin sitti Shawwal da nake yi. Zuwa gobe zan gama gaba ɗaya idan Allah ya yarda. A kan hanyata ta zuwa venue ɗin da za mu yi jarabawar, wayata ta fara pinging alamun shigowar message. Ina duba na ji gabana yana dukan uku uku. Yaya ne? Kin ɗagawa na ina tsoron ɗaga karanta abin da zai hana ni sukuni bayan ina da muhimmiyar jaraba a gabana. Aƙalla kafin ƙarasa venue ɗin ya ƙara turo wasu saƙonnin kamar guda uku. Na tsaya na ba da ajiyar wayar wajen securities bayan na katse ta sannan na shiga ciki. Seat ɗina yana kusa da na Janan ne. Yadda muka rabu da ita jiya na yi tunanin ko kallon arziki ba zan samu daga gare ta ba. Sai ta bani mamaki da ta haske ni da murmushin nan nata. Na ɗan matsa kaɗan yadda za ta bani waje sosai tana cewa, "Sai yanzu, wato ke ma kin koyi makara ko?" Na ɗan saki murmushi a tausashe duk da yanayin da nake ciki, sai na ji raina ya ɗan yi sanyi na zauna kusa da ita. Aikin san zama da madaukin kanwa. Ta yar dariya, "Idan ma da ni kike ba ni na goga miki ba, can za ki nemo wanda ya goga miki yarinya." Muka yi musayar murmushi. Ba abun mamaki ba ne ga halayyar Janan, sanyin zuciya irin nata da kawar da kai har kullum shine abin da ya tsananta tsayin abotarmu da ita. Ina girmama ta saboda hakan. Muka fara revising wa junanmu gami da tambayoyi game da abubuwan da muka karanta har zuwa lokacin da masu tsaron jarabawa suka shigo da misalin ƙarfe 9 kenan. Jarabawa ta ɗauke mu awanni 2.5 cir, kusan tare muka gama ni da Janan, amma ta riga ni fita. Na mika takardar baki na ɗauke da addu'o'i iri-iri. Idan na yi rashin sa'a jarabawar nan ta dawo min, ban sanya za mu ƙarke da baba ba. A bakin ƙofar wajen na same ta tana jira na, na amshi wayar hannuna. Muka jera ni da ita da hannu har zuwa cikin hostel. Allah ya taimaka yau sun ɗaga mana shiga cikin asibiti su har sai zuwa gobe. Muna ta tattaunawa game da jarabawar har muka shiga hostel ɗin. Muna shiga ta cire uniform ɗin jikinta, ni ma na cire, na ciro mata rigar shan iska. Doguwa mai wadataccen faɗi, ni ma na saka shigenta. Muka kwanta a kan katifa ta, sai a lokacin na bata labarin Anti Seluba fa tana asibiti. Ta jinjina lamarin tare da cewa za ta kira ta mata sannu. Ba ƙaramin daɗi na ji ba da bata ƙara ta domin da zancen yaya Bilal ba, sannan ma bata bani mamaki ba. Janan ba irin mutanen nan ba ne masu sauƙin sakin abu ba, idan ta sako abu a gaba ko kuma wata magana ba ta saki don wasa har sai ta cimma nasara. Shi yasa yanzu nake ta kafa kafa da ita, ban san ko me take tunani a cikin ranta ba. Sai da muka yi sallah azahar bayan mun koma mun kwanta sannan na bi bayan sakonnin da ya turo min ɗazu Hannuna har rawa yake yi da na fara duba saƙonnin. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.